Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar dai yadda muka saba, yau ma mun zo muku da wani sabon tutorial yadda za ka gyara hotonka tsaf-tsaf yayi kyau, ko da da ƙaramin kyamara ka yi bidiyon ka, ba dole sai kyamara mai tsada ba ko kuma wani babban kyamara. Abin da kawai kake buƙata, ka tabbatar da shot ɗinka yadda ka ɗauke shi yayi kyau. Ka tabbatar da ka natsu ka ɗauke shi, babu unsharp ciki, ya fito very sharp. Yauwa, sannan za ka samu ka yi color grading ɗinka yadda ya kamata, ba dole sai babban kyamara ba fa. Yauwa, za mu fara insha Allahu. Kada a manta don Allah a danna min subscribing, a danna min share, kuma a danna min liking. Wannan dalilin ne zai bani ƙarfin gwiwa na dinga kawo muku sababbin abubuwa a cikin wannan sabon software ɗin. Yauwa, sai mu je bakin aiki. Yauwa, da farko dai za ka shigo effects, ka zaɓi color space transform, ka yi dragging ciki, ka zo wannan na ɗaya, ka yi choosing Canon log, Canon log, ka zo na biyu, ka yi choosing, I mean wannan ne na farko za ka sa Canon Cinema Gamma, wannan na biyu za ka sa Canon log, wannan kuma na uku za ka sa Rec 709. Na yake wai? Yauwa, ga shi nan mun sa. Sai na huɗu, sai ka zo nan ka sa Gamma 2.4. Bayan ka kammala wannan abun, bayan ka kammala wannan converting ɗin, ka ga before, after, before, after. Yauwa, bayan ka kammala wannan, sai ka to ka danna Alt S, Alt S. Ko node 100 kana iya sawa, to ni dai node shidda na sa saboda su ne za su yi min aiki a cikin wannan project ɗin. Yauwa, bayan ka ƙara wannan, sai ka zo cikin wa'yannan tab ɗin, sai ka zaɓi na farko, ɗan rage contrast kaɗan. Ka zo wannan na uku, sai ka ɗan rage mai haske kaɗan. Wannan background ɗin hasken da yawa, sai ka ɗan rage shi nan. Wannan kuma sai ka ɗan ɗaga shi kaɗan. Ka rage wannan, ka ɗaga wannan, sai ka rage wannan. Yauwa, kamar yadda kuke gani, wannan shot ɗin ya min kyau. Yauwa, bari mu sa before, after, before, after. Bayan ka ƙara wannan gaba ɗaya kwata-kwata, ka tabbatar da ka kammala wannan abun, sai ka zo nan ga na uku. Na ukun nan ka gan shi, sai ka zaɓa wannan temperature ɗin. Wannan temperature ɗin, last time wannan da muka using, to yanzu za mu yi using ɗin wannan temperature ɗin. Sai ka ɗan yi down da shi kaɗan. Yauwa, sai ka zo tint ɗin nan, sai ka ɗan yi ƙasa da shi kaɗan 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 kaɗan. Yauwa, masha Allah. Wannan highlight ɗin na ƙasan nan shi ma kana iya taɓa shi, amma dai ba sosai ba, saboda idan ka taɓa shi bidiyon ka zai ɗan yi duhu sosai. Sai ka dawo ga wannan na biyu ɗin, sai ka ɗan rage color saturation. Yauwa, ka gani color ya rage sosai. Yauwa, sai ka gani, sai mu ce before, after, before, after. Yauwa, bayan ka tabbatar da ka kammala wannan abin tutorial ɗin nan, wannan ne kawai za mu taɓa wannan. Sai mu zo a wannan, kamar yanzu kana son ka sa wannan border ɗin na saman abin nan ɗinka, sai ka zo ka taɓa wannan, ka zo ka taɓa wannan, sai ka buɗe shi, sai ka softening, ka buɗe shi. Yauwa, bayan ka buɗe shi like this, ka softening ɗin shi, sai ka dawo gefen nan curves ɗin, Sai ka rage haske kaɗan, rage hasken nan kaɗan. Yawwa, ka gani before, after. Sai ka zo nan na biyar kenan, sai ka ɗauki picker tool ɗin nan, sai ka antaya mata a fuskanta. Bayan ka antaya mata a fuskanta, sai ka tabbatar da duk inda wannan abun yake ya fita. Yawwa, kuna dai kallo yadda muke gudanar da color grading ɗinmu. Ka zo nan wurin ka yi softening blur radius. Bayan ka kammalar da wannan abun, sai ka dawo a nan gefen, sai ka ɗan ɗaga haske kaɗan. Ka gani, ɗaga haske kaɗan. Kada ka ɗaga shi da, idan ka ɗaga shi da yawa hotonka zai lalace. A ganin before, after. Sai ka za wannan suka yi, sai ka ɗan maishe ta ƴar sumulmular yarinya. Inda ya fuskanta ɗan yi a smooth, amma kar yayi yawa, ka bar shi at least 60 ko 70. Ni dai yanzu 60 zan bar shi saboda ya fi min kyau haka. Bari mu gani before, after, before, after. Yawwa, bayan ka kammala wannan color grading, ka gani ko? Ka ga hoton mu yayi kyau. Ka gani before, kai ba kyau, jar ƙazanta nyanya. After, good. Gaskiya fuskan nan nata ya min kyau, amma ba na son wannan jan. Sai mu zo nan ga na ƙarshe kenan, na shidda, sai mu taɓa wannan kamar zanen gizo-gizo ɗin, sai mu zo daidai fuskanta, sai mu ɗan rage wannan jan na fuskanta. Sai mu zo wannan hasken, domin ina son ɗan canza mai kala. Did you see what I'm doing? Kuna dai kallon abin da nake ko? Saboda kan wata rana in baku assignment in ce a mun kaza, to ana ta cin zero. Yawwa, cyan color kenan. Ina fatan dai kuna ganin yadda nake gudanar da color grading ɗina cikin DaVinci Resolve 19. Don Allah kada a manta a min subscribing, a danna min liking, kuma a min sharing domin wasu su gani su amfana. Yawwa, kamar dai da kuke gani, bari mu danna before. Kun gani? After, before, after. Yawwa, muna dai gani yar mulmular yarinya. Kai, yarinyar nan fa tana da kyau wallahi. Duk wanda yake so yana iya min magana, sai in haɗa shi da ita, in ba shi ita, amma fa aure, ba abin nan ba. Kai, ku diba yadda na ɗauki bidiyon nan baƙi ƙirin fa. Kuma wallahi ba da wani babban kyamara na ɗauki bidiyon nan ba, amma yanzu waye zai ce mai ba da babban kyamara aka ɗauki wannan aikin ba? Yawwa, kuna dai gani ko? Nice. To, bayan mun kammala color grading ɗinmu gaba ɗaya, sai mu sake danna Alt S, Alt S, sai mu shigo gefen effect, sai mu searching noise reduction. Ina ƙara maimaita muku wannan noise reduction ɗin sai an biya, sai an biya. Ina ma yake? Where is it? Where is it? Ina kake? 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 Noise reduction. Yawwa, ka zo wannan luma, sai ka ɗan yi wannan, ka kai shi at least 50. Yawwa, yanzu insha Allah color grading ɗinmu ya kammala. Yawwa, kun gani dai yanzu aikinmu ya riga ya yi successfully done. Kun gani before, kai, after. Na gode. Ina ƙara faɗa muku da Allah kada a manta a danna mana subscribing, a danna mana sharing, kuma a danna mana liking. Sai gobe idan Allah ya kai mu. Na gode mutane na.